إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنوا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. A yau muna 15 ga watan Rabi'u Thani, Allah ya saka da alheri. Hijira yana 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 miladiya yana 2023. Ba mu gushe ba muna sharhi da sauraron bayanan malamai dangane da faɗin mai littafi da yake cewa famina sunnati luzumul jama'ati, faman raghiba ghayra jama'ati wa faraqaha faqad khala'a ribqatal Islami an unqihi ko min unqihi wa kana dallan mudillan. Mun yi bayanai mai yawa dangane da wannan zance na mai littafi. A yau za mu dubi wasu matsaloli ne guda uku har ila yau dai akan wannan magana. Abu na farko, takmilatul hadis anil jama'a wa mustalahi ahli wa mustalahi Ahlus sunnati wal jama'a. Za mu ƙarasa magana da mun ka ɗauko dangane da abin da ya shafi jama'a da kuma abin da ake nufi da musala na Ahlus sunnati wal jama'a. Idan an ce Ahlus sunna wal jama'a, me ake nufi? A ƙarƙashin wannan akwai gaɓoɓin zance guda biyu wanda za mu tattauna a kai. Na ɗaya, aqsamul jama'a, sai kuma sababu tasmiya bi ahli sunnati wal jama'a. Abu na biyu da za mu yi magana a cikin a kai a wannan darasi insha Allah, akwai alƙawlu fil khuruj ala wilatil amri muslimina, maganan da ya shafi khuruji wa jagororin musulmi, yi musu tawaye ko yin fito na fito. Abu na uku shine almuzahara wa hukumuha fi shari'ar islamiyya, yin muzahara, yin zanga-zanga da kuma hukuncinsa a shari'ar musulunci. Idan muka ɗauki na farko, wato aqsamul jama'a, jama'atu shar'iyya ya kasu kashi biyu. Mun yi ta magana akan luzumul jama'a, luzumul jama'a, dole ne mutum musulmi ya lizimci jama'an musulmai, ya kasance tare da su. Kuma mun yi bayani akan su wane ne jama'a ɗin nan, su waye jama'atul muslimina. To yau ɗan abin da za mu cikice da shi kawai shine aqsamul jama'a, cewa jama'a ɗin nan sun kasu kashi biyu.
Kamar yadda Ustaz Dr. Suleiman Rahili ya bayyana, wato Imamu Masjid Quba'a, ya ce al-jama'atu shar'iyya munqasimatun ila qismain. Jama'a na musulunci, a ce jama'ar da ake buƙatan kowane mutum ya zamo tare da shi a cikin Ahlus sunna, sun kasu kashi biyu. Akwai jama'atu shar'iyya fil abdan, akwai kuma jama'atu shar'iyya fil adiyan. Wato jama'a na shari'ar musulunci wanda yake da alaƙa da al'abdan, jukkuna ko gangan jiki. Abinda suke nufi da wannan shine jama'an musulmi wanda garinku ɗaya ko ƙaramar hukumar ku ɗaya ko jihanku ɗaya ko ƙasanku ɗaya ko nahiyanku ɗaya. To wayannan musulmi da kuke gari ɗaya a matsayinsu na jama'an musulmi, kai ka kasance tare da su matuƙar suna kan alkitabu was sunna. Kuma wayannan su ake kira jama'atu shar'iyya fil abdan. ‘Yan uwanka ne, jama'ar kace, mutanka ne, saboda jiha ta haɗa ku ko ƙasa ta haɗa ku ko nahiya ya haɗa ku. Jama'atu shar'iyya na biyu shine jama'atu shar'iyya fil adiyan. Wato jama'a wanda shari'a ta ce ‘yan uwanka ne, to wayannan kuma su zamo fil adiyan saboda addini ya haɗa. Waɗanda addini bai haɗa ku ba, ba jama'anka ba ne, amma wayannan addini ya haɗa ku, kenan kowane ƙasa suke, matuƙar su musulmi ne, to ‘yan uwanka ne, ka kasance tare da su wurin ɗaukawansu da ajiyewansu. Duk abin da ya shafe su ya shafe ka. Asabaka ma asabahum, ya faru da kai ya same ka duk abin da ya shafe su. Da wannan ne ma yasa kuke jin malamanmu suke ta kan magana akan musulmi wanda suke Falasɗin, waɗanda suke samun azabtarwa daga manya-manyan kafiran duniya. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka ka ba su nasara a gwagwarmayar da suke yi. Allah ka yi muna maganin azzaluman da suke zaluntarsu. To wayannan mutane musulmi namu ne su, su ake kira jama'atu shar'iyya fil adiyan. Jama'ar mu ne saboda a shari'a addini ya haɗa mu da su. Kuma arrabita al'imaniya aqwa min rabitati damawiyya. Abinda imani ya haɗa ya fi ƙarfi a mahangan musulunci sama da abinda dangantaka na jini ya haɗa. Allah ta'ala ya datar da mu. Har ila yau cikiton zance da muke faɗa wanda ƙarashi ne na abin da ba mu iya faɗi ba a darasin da ya gabata shine sababu tasmiya bi ahli sunnati wal jama'a. Wai me yasa ne ake kiran ahli sunna wal jama'a? Mu muka kira kanmu ahli sunna wal jama'a, ko me yasa su ahli sunna din suke kiran kansu ahli sunna wal jama'a? Alhali babban sunan yanka ai shine musulmi, kazalika sammakumul muslimin. Allah ta'ala ya sanya mana suna ne musulmi. To me yasa aka samo wasu kuma ana kiransu Ahlus sunna wal jama'a? Ya ƴan uwa, mutanen da suke tare da gaskiya ana danganta su a matsayin Ahlus sunna wal jama'a. Me yasa ana yin haka ne? Saboda hirsihim ala sunnati wal jama'a, yadda suke kwalafici da son sunna da son jama'a, shi yasa ake kiransu Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana kenan su Ahlus sunna ne Saboda sun kasance suna bibiyan sunna, suna bibiyan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi.